Uwa, barkamu da haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, Markazus Sahaba, wanda a cikinsa kuma a kowace ranar Lahadi muke gabatar da karatu a cikin littafin Muwatta Malik. To yau muna Lahadi ta 15 ga watan Zulkaida na shekarar hijira 1444, wanda ya daidai da 4 ga watan 6 na shekara ta 2023. Allah ya ma ya dawo da mu domin ci gaba da wannan karatun da muke yi a cikin wannan masallaci mai albarka. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما يجب فيه قصر الصلاة. حدثني يحيى عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان إذا خرج حاجا أو معتمرا قصر الصلاة بذي الحليفة.
حدثني يحيى عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان إذا خرج حاجا أو معتمرا قصر الصلاة بذي الحليفة. Wannan hadisi na Imam Malik, asar na Abdullahi Ibn Umar. Imam Nafi yana cewa Abdullahi Ibn Umar ya kasance idan ya fita zuwa hajji ko ya fita daga Madina zuwa umra, wato shine hajjan aw mu'tamira, ya fita zuwa hajji ko zuwa umra, ƙasar salata bi Zulhulaifa, to zai yi kasarin sallah a wurin da ake kira Zulhulaifa, wato wannan wurin da ake harrama da hajji ko kuma umra, wato a wajen Madina yake, daga ne yake harrama da hajji. Mun gane ko? Ba daga ne yake harrama da kasaru, daga ne yake fara kasaru. Wato wannan babi babi ne na kasaru, ba ma ya jibo kasaru salat, abin da ke wajaba a yi kasarun sallah. Wato yana magana akan kasaru ne na sallah. Abdullahi Umar ya kasance wato kamar yana koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama daga nan ne shi ma yake fara kasaru. Annabi sallallahu alaihi wasallama da zai yi hajjinsa na bankwana, ya yi sallah azhar a cikin Madina, amma la'asar da ya zo Zulhulaifa sai ya taraka a biyu. Wato daga nan foyin na fara, starting point na fara mai ƙasaru ya fara. Saboda haka Abdullahi Ibn Umar mun san yana kofin Annabi sallallahu alaihi wasallama seriously, sosai yake biyayya ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi. Da saboda haka shi ma da ya kawo Zulhulaifa sai ya fara ƙasar salat, ya fara ƙasar na sallah. Wannan hadisi kuma hadisi ne ingantacce. Na'am.
وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله عن أبيه أنه ركب إلى ريم فقصر الصلاة في مسيره ذلك. قال مالك: وذلك نحو من أربعة برد.
وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله عن أبيه أنه ركب إلى ريم فقصر الصلاة في مسيره ذلك. قال مالك: وذلك نحو من أربعة برد. A wannan hadisi na Imam Malik na Salim bin Abdullah bin Umar an abihi, shine Abdullah bin Umar, annahu rakiba ila Rim. Abdullah bin Umar ya hau dabbar shi zuwa Rim. Rim wani wuri ne wajen Madina, shi ma bayan kawo ci Zulhulaifa, hanyar Makka daga Madina. Kuma za ka gan shi in ka fito daga Makka ko Jidda zuwa shiga Madina, watan ƙauye ne, za ka ga signboard an rubuta yanzu da nake magana, za ka ga signboard an sa Rim, gari ne, akwai garin har yanzu. Abdullahi Umar ya kasance idan ya kawo wannan wurin Rim, fa ƙasar salati, ya hau dabbar shi sai ya fara ƙasar salat, ya fara ƙasar na sallah. Mun gane ko? Fi masirihi zalik, a wannan tafiyar da yake yi tashi haka yake yi. To matsalar ƙasaro tana ɗaya daga cikin matsaloli mafi saɓani a wurin malamai. Abin da ya kawo saɓani saboda rashin samun hadisi ingantacce fil mawdu, a wannan bagire ɗin da ake magana a kansa.
Na cewa a ina ne ya kamata a yi ƙasaru, a ina ne bai kamata a yi ƙasaru ba. Kaga yanzu ya fara da Azulhulaifa, sannan yanzu shi wannan wurin Rim ya wuce Zulhulaifa, kuma daga nan ya fara kuma ya wuce ya yi Maka. Mun gane ko? Saboda haka jamhurin malamai a ƙasaru, jamhurin malamai sun tafi ga cewa sai tafiya ta kai arba'atu burud, burdi guda huɗu, a lokacin ƙasaru take zama wajibi ga mutum. Mafi yawan malamai a haka suka tafi. A arba'atu burud shine aka kiyasta da mil, ba kilomita ba, mil 30 48. Wasu daga cikin malamai so kuma sun tafi cewa ba sharaɗi ba ne, ba dole sai ya kai 48 ba. Abinda ake lura shine al'urf wal lugha. Menene ake ce matafiya a lugha? Menene ake ce matafiya a al'adance? Saboda haka wasu daga cikin mutaakhirun wanda suka zo kama a ƙarni na bakwai bayan Zahiriya da suka fito da wannan ra'ayi cewa kullu ma yutlaqu alaihi ismu safar, to mutum yana da dama yayi ƙasar a cikinsa, saboda marji'u zalika ila al-lugha wal urf. Bayan haka a ƙarni na bakwai kuma an samu Ibn Taymiyya da almajiransa sun taimaka ma wannan ra'ayi ɗin, cewa duk abin da ake kira tafiya a Hausance, ba wai Hausa kawai nake nufi ba, a lugance, sannan duk abin da ake kira tafiya a al'adance, inda ya karɓi sunan tafiya, to ana yin ƙasaro a wannan wuri ɗin. Mun gane ko? Kamar yadda muka sha faɗa, matsala ce khilafiyya, amma jumhurin malamai su suna akan cewa sai tafiya ta kai arba'atu burud a lokacin za a fara ƙasaro. Wannan banda inda ya fito, sai daga inda zai fara, wato ya tsallake gidajen garinsu da gonukan garinsu, a inda zai ya tsallake to daga nan yake farawa. Ko mil nawa aka samu zuwa ga wasu sa mil 47. To lajina kuma sun ce wannan shine al'ahawa, shi ya fi zama al'ahawa, ya fi ɗebe shakka, baka da wani kokanto ko wani abu. Wannan shi ya fi samar da natsuwa ga mutum. Ta yi in ka yi ƙasa da haka taraddudi zai shige ka, ko na yi daidai ko ban yi daidai ba a bisa saɓanin da aka faɗi. To wannan shi ya zama al'ahawa. Mun gane ko? Qala Malikun wa zalika nahawun min arba'ati burud. Imam Malik ya ce wannan kuma ya yi daidai kamar a ce arba'ati burud, watan burdi guda huɗu. Kowane burdi ana kiyasta shi da farsahi 3. Mun gane ko? Farsahi 3 haka ake kidaya shi. So na'am, kuma wannan hadisi hadisi ne ingantacce. Na'am.
وحدثني عن مالك عن نافع أنه كان يسافر إلى خيبر.
Na'am.
حدثني عن مالك عن نافع عن سالم بن عبد الله أن عبد الله بن عمر ركب إلى ذات النصب فقصر الصلاة في مسيره ذلك. قال مالك: وبين ذات النصب والمدينة أربعة برد.
حدثني عن مالك عن نافع عن سالم بن عبد الله أن عبد الله بن عمر ركب إلى ذات النصب فقصر الصلاة في مسيره ذلك. سالم بن عبد الله يتي عبد الله بن عمر يتي عبد الله بن عمر كينا يا هاو دبسا إلى ذات النصب، zuwa wani wuri da ake kira zatin nusuf, fa qasara salata fi masirihi zalik, kuma yayi kasarun sallah a wannan tafiyar da yake yi, shi ma kasaru yayi a wannan wuri, yayi ƙasar. Qala Malikun, Imam Malik ya ce, wa baina zatin nusub wal Madinati arba'atu burud. Imam Malik a fassara wannan ya ce to tsakanin zatin nusub, wannan wurin da ake kira zatin nusub, tsakanin shi da Madinatul Munawwara shi ma tafiya arba'atu burud, zanguna guda huɗu, Manyan zanguna guda huɗu. Wannan shine wato kaga har yanzu suna akan ƙasaro inda take wajaba in an samu arba'ati abrat, a lokacin ƙasaru take zama wajibi ga mai ƙasaru ya yi ta. Kuma shi ma wannan hadisi hadisi ne sahihi. Na'am.
وحدثني عن مالك عن نافع عن ابن عمر أنه كان يسافر إلى خيبر فيقصر الصلاة.
وحدثني عن مالك عن نافع عن ابن عمر أنه كان يسافر إلى خيبر فيقصر الصلاة. Wannan hadisi na Imamu Nafi ya ce Abdullahi Ibn Umar ya kasance yana tafiya zuwa Khaibar. Wato duk wannan hanyar Madina ne, duk wannan wuraren daga Rim zuwa Zatin Nusub zuwa Khaibar duk hanyar Madina ne. Fitowa Madina ne zuwa hanyar Makka ko zuwa kai Jidda, duk wannan garuruwan akan wannan hanyar suke. To dukansu Abdullahi Ibn Umar ya je, kuma da ya je akan dabbarsa dukansu ƙasar yayi a waɗannan garuruwa ɗin ko waɗannan wurare ɗin, duka ƙasar yayi. Fa yaqsuru salat, sai yayi ƙasarun sallah. Kaga Haibara kuma wajen kilomita 100 da wani abu. Fa yaqsuru salat, sai yayi ƙasarun sallah. Shi ma wannan hadisi hadisi ne ingantacce. Na'am.
وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله أن عبد الله بن عمر كان يكسر الصلاة في مسيره اليوم التام.
حدثني عن مالك عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله أن عبد الله بن عمر كان يقصر الصلاة في مسيره اليوم التام. سالم بن عبد الله يتشي عبد الله بن عمر يا كسنشي يقصر الصلاة، yana yin ƙasarun sallah, yana yin ƙasarun sallah fi masirihi al-yawm at-tam, idan yayi tafiyar yini cike cikakke, tafiyar yini. Can mun karanta a fiqhu sun ce tafiya al-yawm wal layla, al-layla wal yawm, tafiya ta yini da dare. To duk tafiya ta ɗauke ka yini da dare ita ce tafiyar da ke isa ƙasar, domin me ta isa arba'atu burut kenan, sawa'un tafiya ce ta tudu ko tafiya ce ta ruwa. Mun gane ko? To wannan ita ke zama haddi na ƙasar, tafiya cikakkiya, wata irin tafiya ba sauri ba, ba kuma tafiya laƙai-laƙai ba, tafiya irin ta dabbobi masu kayan nauyi ta yini ɗaya da dare ɗaya, ko kuma yini ɗaya kamar wannan ruwaya ta Abdullahi bin Umar, amma cikakken yini. To wannan tafiya ita take isa a yi ƙasaru a cikinta. Mun gane ko? Shi ma wannan hadisi isnadinsa ingantacce ne. Na'am.
وحدثني عن مالك عن نافع أنه كان يسافر مع ابن عمر البريد فلا يقصر الصلاة.
نعم. وحدثني عن مالك النافع أنه كان يسافر مع ابن عمر البريد فلا يكسر الصلاة. إمام نافع يتي shi ya kasance yana tafiya tare da Abdullahi Ibn Umar, domin mun san maulansa ne, yaronsa ne. Yana tafiya tare da Abdullahi Ibn Umar, amma tafiyar barit, tafiyar burdi guda. Fala yaksuru sala, amma Abdullahi Ibn Umar bai tafiya, bai kasarun sallah a tafiyar burdi guda. Mun gane? Sai arba'ata abrat, sai ya kai burdi huɗu sannan yake yi, amma tafiyar barid wahid ma yaksuru salat fi, baya kasaru. Mun gane? Saboda indahum tafiyar barid guda la yutlaqu alaiha ismu safar, ba za a ce wai wanda ya tafiya barid ɗaya ba shi matafiyi ne, ba a ambatonta haka. Saboda haka Abdullahi Ibn Umar baya kasarun sallah a cikin tafiyar barid guda ɗaya. Mun gane ko? Na'am.
وحدثني عن مالك أنه بلغه أن عبد الله بن عباس كان يكسر الصلاة في مثل ما بين مكة والطائف وفي مثل ما بين مكة وعسفان، وفي مثل ما بين مكة وجدة. قال مالك: وذلك أربعة برد، وذلك أحب ما تقصر إلي فيه الصلاة. قال مالك: لا يقصر الذي يريد السفر الصلاة حتى يخرج من بيوت القرية، ولا يتم حتى يدخل أول بيوت القرية أو يقارب ذلك.
حدثني عن مالك أنه بلغه أن عبد الله بن عباس كان يكسر الصلاة في مثل ما بين مكة وطائف، وفي مثل ما بين مكة وعصفان، وفي مثل ما بين مكة وجدة. قال مالك: وذلك أربعة برد، وذلك أحب ما تكسر إلي فيه الصلاة. وقال مالك: لا يكثر الذي يريد السفر الصلاة حتى يخرج من بيوت القرية، ولا يتم حتى يدخل أول بيوت القرية أو ما يقارب ذلك. A wannan hadisi na Imam Malik wanda yake min balagatihi cewa anna Abdullahi ibn Abbas, Abdullahi ibn Abbas kana yaksuru sala, Abdullahi ibn Abbas ya kasance yana sallah, yana kasarun sallah fi misli ma baina Makka wa Taif. Abdullahi ibn Abbas ya kasance yana kasarun sallah kamar tafiya da take tsakanin Makka da Taif, haka yake Makka da Taif, wato ba nesa ba ne, ko kuma Makka da Jidda, ko kuma Makka da Usfan. Usfan daga Makka akan hanyar Madina, wajen masallacin Nana Aisha ake cewa inda ake harama, wannan hanyar ne Usfan take. To haka Abdullahi ibn Abbas yake yin ƙasarin sallah a cikin waɗannan wurare, ko dai a ce daga Makka zuwa Taif, ko daga Makka zuwa Jidda, ko daga Makka zuwa Usfan, wannan wurare a cikinsu yake yin ƙasaru. Wa fi misli ma baina Makka wa Judda, ko abin da yake tsakanin Makka da Judda, anan ne yake yin ƙasaru. Qala Malikun, Imam Malik ya ce a wajen fassara wannan, ya ce wa zalika arba'atu burud, wannan kuma burdi guda huɗu kenan, burdi guda huɗu kenan wannan, mun gane. Wa zalika ahabbu ma tuksaru ilayya fihi sala, ya ce wannan shine mafi soyuwar abin da ake kasarun sallah a cikinsa ni a wurina, inji Imam Malik. Wannan shine mafi karamcin abin da ake kasarun sallah a wurina kuma a cikinsa, inji Imam Malik. Saboda me? Saboda sun kai arba'atu burud. To dama sharadin sallah wurin Malikiya, sallar ƙasar nake nufi, shine ya kai arba'atu burud, shine sharadi. To kaga duk wannan wuraren da Abdullahi Ibn Umar yayi da wurin da Abdullahi ibn Abbas yayi, dukansu sun kai arba'atu burud, sun kai haka ne. Saboda haka wurare ne waɗanda ake yin ƙasaro a cikinsu. Amma inda kaga Abdullahi Ibn Umar ya je a Barid, kaga Imam Malik ya ce ba a ƙasaro a cikinsa saboda bai kai ba, ya samu ɗaya daga cikin huɗu kenan. Qala Malikun: la yakfuru allazi yuridu safar as-sala hatta yakhruja min buyutil qarya. Imam Malik a wannan fagara din yayi muna bayani, to daga ina ne ake fara ƙasaro idan mai ƙasaro zai je arba'atu burud, daga ina ya kamata ya fara ƙasaro? Imam Malik ya ce la yakfuru allazi yuridu safar as-sala, duk mutumin da ke son yayi tafiya ba zai yi ƙasarun sallah ba hatta ya khurja min buyutil qarya, sai ya fita daga gidaje waɗanda ake dangantawa ga wannan alƙarya ɗin, gidajensu ko gonakinsu ko kuma gidajen mansu a yanzu, sannan zai fara ƙasar. Wala yutimmu hatta yadkhula awwal buyutil qarya, sannan ba zai shiga ƙasar ba, bi ma'ana ba zai aje ƙasar ba sai ya shiga farkon gidaje na gari na alƙaryat, aw ma yuqaribu zalika aw yuqaribu zalik, ko kuma yayi kusa dab da wuri, to nan ne kawai zai aje ƙasar.
Wannan kamar yadda muka ji duka ruwayoyi ne da aikin sahabbai aka ruwaito muna dangane da ƙasar. Aikin sahabban nan yana da hukumul irraf, yana da hukuncin cewa marfu'i ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallama suka gani, domin irin wannan hankali da ijtihadi bai shiga ciki. Dole ne sun ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi haka, suka yi haka. To duk inda suka faro, abin da ake cewa wucewa suka yi, ba dawowa suka yi daga nan wurin ba. Misali, Abdullahi Ibn Umar da ya je Zulhulaifa wucewa yi, da ya je Rim wucewa yi, ba dawowa yi ba, da ya je Khaibara wucewa yi, amma da ya je Baris dawowa yi, saboda haka bai yi ƙasar ba. Abdullahi Abbas da yake ƙasar a Makka, a Jidda, a Taif, a Usfan, tsayawa yake yi. Ko kuma ya fito da Makka misali, kaga Taif wani gefe ne daban, in Usfan ne wucewa yake sai yau Madina, in kuma Jidda ne to tafiya yi. To saboda haka sai ya kasaro a wannan wurare. Wannan shi ya ba da saɓani, ba a samu takamimi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ga abun da ya ce ba, amma Annabi ya fara daga Zulhulaifa, ya yi sallar azhar a Madina, amma ya yi sallar la'asar a Zulhulaifa, amma kuma wucewa yi domin hajji zai je, saboda haka sai ya wuce a hajjinsa. Wannan shine ya kawo saɓani a cikin wannan matsala, a cikin wannan matsala ta ƙasar. Ina ne za a yi masafatul ƙasar, ina ne ya kamata a yi, ina ne bai kamata a yi ba. Kuma har yanzu matsalar ba za ta gushe ba a cikin saɓani. Har yanzu za ka ji wani ya yi fatawa da arba'atu barot, za ka ji wani ya yi fatawa da cewa ai asafar wannan yarju ila luga wa yarju ila urf. Haka za ka ji saɓanin ba zai fita a haka ɗin guda biyu ba, ko ya ta yi ra'ayin jamhur ko ya ta yi ra'ayin zahiriya da kuma bin Taimiyya wata talamizatihi. Iya fatawar da mutum zai iya yi kenan a cikin wannan sallah ta ƙasar. Na'am, ko mun kai ya kashi?
Hadisi Hadisi biyu ne cikin Salatul musafiri ma lam yujmi' muktha.
Eh? Na'am, mu je. Eh.
حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله عن عبد الله بن عمر كان يقول: أصلي صلاة المسافر ما لم أجمع مكثا، وإن حبسني ذلك 12 ليلة.
Salatul musafir malam yujmi muksa. Wato wannan babu yana bayani akan sallar matafiyi wanda bai yi niyyar zama ba. Matafiyi ne amma bai yi niyyar zuwa ya zauna ba, ila wani uzuri ya kai shi, wata lalura ta kai shi haka, kuma da niyyar ya fita ya je yau ko gobe ya dawo, kwana ɗaya kwana biyu, to sai yanayi ya riƙe shi. To me hukunci? To shine za mu ji. حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله أن عبد الله بن عمر كان يقول: أصلي صلاة المسافر. عبد الله بن عمر ya ce ni zan ci gaba da sallah irin ta matafiyi. Mun gane ko? Zan ci gaba da sallah irin ta matafiyi malam ujmi muksa, matsawar da ni ban yi niyyar zama wurin da na je ba. Na je da wani uzuri, na je da wata lalura, in dawo yau ko gobe ko kwana biyu, kawai sai abun ya ci gaba da riƙe ni. To ni zan ci gaba da sallar matafiyi, bi ma'ana zan ci gaba da yin ƙasaro. Haka Abdullahi Ibn Umar ya ce, kuma abun haka yake. Duk mutumin da zai je wurin da kwana ɗaya, biyu, uku, bai san cewa abun zai fi haka ba. Ila misali ka je jaraba yau za a yi ka dawo gobe ka dawo, sai ta riƙe. Ko ka je karɓar kuɗi wajen wani, ko ka je ka sayar da kaya wani gari, yau gobe ka dawo, irin masu cin kasuwa, kawai sai uzuri ko lalura ta riƙe ka. To me hukunci? Za ka ci gaba da ƙasarun, saboda kai baka fito da niyyar zama ba, ba shi ka fito da niyyar zama ba. So saboda haka za ka ci gaba da ƙasaru. To haka Abdullahi Ibn Umar ya ce zan ci gaba da ƙasaru wa in habasani zalika 12 laila, ko da wannan ya riƙe ni dare 12, ko da zan kai kwana 12, to zan ci gaba da ƙasaru ne.
Mun gane? Haka duk mutumin da bai je da niyyar kwanukan ƙasar ba, to ko kwana nawa yayi zaman shi kawai yayi ƙasarunsa, sai lokacin da lalurar shi ta ƙare sai ya zo wa shi. Wannan shine hukunci. Kuma wannan hadisi, hadisi ne ingantacce. Na'am.
وحدثني عن مالك عن نافع أن ابن عمر أقام بمكة 10 ليال يقصر الصلاة إلا أن يصليها مع الإمام فيصليها بصلاته.
حدثني عن مالك النافع أن عبد الله بن عمر أقام بمكة 10 ليال يقصر الصلاة إلا أن يصليها مع الإمام فيصليها بصلاته. A wannan hadisi Abdullahi Ibn Umar ya kasance watan ya tsaya a garin Makka kwana 10 yaksuru sala, cikinsu kuma duk ƙasarun sallah yake cikin kwana 10 ɗin nan shi Abdullahi Ibn Umar, illa an yusalliha ma al-imam, sai dai in yayi sallah tare da liman, fa yusalliha bi salati, to sai yayi sallah tare da liman. Mun gane? Ya je a Makka amma ba da niyyar zama ba, kwana ɗaya kwana biyu, sai wani abu ya ɗauke shi sai ya wuce kwana ɗaya kwana biyu amma ba da niyyar ba. To saboda haka zai ci gaba da ƙasarunsa ko kwana nawa ne. Shi Abdullahi Umar ya riƙe shi kwana 10 ne. To duk cikin kwana 10 ɗin nan ƙasaru yake shi Abdullahi Umar, sai dai in yayi sallah tare da liman. To in yayi sallah tare da liman zai cika. Mun gane? Mai ƙasaro idan ya bi liman, kamar kurakuran da mutane ke yi, wani sai ya ce wai bari ya yi zaune sai liman ya gama sai su sallama tare, saboda shi ya yi farillas. A'a, idan ka bi shi za ka cika sallar kamar yadda ya cika. Innama ju'ila al-imam li yu'tamma bihi, kai ka yi koyi da shi, to saboda haka za ka cika sallah. Kuma shine Abdullahi Ibn Umar yake yi. Idan ya bi liman zai cika, idan ya yi sallah shi kaɗai zai yi ƙasaru. Haka hukuncin yake, duk mutumin da ya je da ƙasaru idan ya bi liman to zai cika yadda kowa ya sallah haka zai yi. Ba zai zauna ba in an yi biyu ya jira, kuma ba zai sallama ba in an yi biyu, sai dai ya cika sallah tare da liman, shi kenan. Sannan kuma in ƙasaru yake yi shi kaɗai yake ba tare da jama'a ba, to ya je ya sallah cikin jam'i ya fi ya sallar ƙasar shi kaɗai cilonsa, saboda jam'i yana kubuce masa. Gara ya sallah tare da jama'a masu sallah akan ya yi sallah shi kaɗai. Amma in su biyu suke suna ƙasarunsu, ko su uku ko su nawa suke ayari dai suna ƙasarunsu, alhamdulillah shi as sunnansu su yi jam'i kuma su yi sallar ƙasar ko kwana nawa za su yi, shi as sunna gare su. Mun gane? To wannan wanda bai yi niyya ba, amma wanda ya yi niyya in ya je misali shi sana'a zai yi sai Ramadana ya ƙare ya dawo, kamar 'yan kasuwanmu, ba halin da zai cewa ya ci gaba da ƙasar, saboda ya riga ya yi niyyar cewa shi kasuwa zai je, kasuwanci zai je, to ba zai zauna yana ƙasar ba. Babu hujja akan wannan, babu hujja akan shi, saboda ya fita da niyyar zama a wurin da zai ci. Mun gane? So mu tsaya mu yi ibada, kada mu yi wasa da ibada, kada wasu fatoyi su bata muna ibadodinmu na yau da kullum. Mu tsaya mu bauta ma Allah yadda yake so. Ƙasaro ba wajibi ba ce, rukhsa ce, sunna ce, amma ba wajibi ba ce. Sahabbai sun kasance suna fita, wannan sahabban su yi ƙasar, wannan kuma su cika, amma ba wanda yake zargin wani a cikinsu. Ba wani wanda zai ce wani a ƙasar sunna ce baka yi sunna ba, a'a, ba su faɗin haka su. Kawai ka yi abin da ka fahimta shi kenan, alhamdulillah. Wannan shi ma ya abin da ya fahimta shi kenan. Ko da azumi ne fa, tafiya azumi za ga wasu sahabbai sun sha, wasu kuma sun ƙi sha, sai su tafi da azuminsu, kuma ba wanda yake zargin wani a cikin sahabbai. To wannan shine sunna ta koyarwa da karantarwa da kuma aiki. Abin da ya kamata mu yi kenan. Kan mu je muna zargin junanmu, wannan bai yi ƙasar ba, wannan ya yi ƙasar ba, zargi a cikin wannan. Rafsa ce, saboda ita tafiya qit'atun min al'azab ce, yanki ne na wahala ita tafiya.
Tana son sassauci, tana son wane ne, tana son wane ne. Saboda haka aka sassauta mutum. In mutum ya ji tafiya tana da nishaɗi gare shi, sai ya cika sallar shi kenan, sallar shi daidai take, daidai take, ba kuma abun zargi a ciki. Mun gane, mun fahimta ko?
Na'am.
Saboda haka mu tsaya mu yi addini, kada mu kasa wajen kwaɗayin sauƙi har mu je muna lalata sauƙin namu da kawunanmu. Kada jin wannan shine ƙarshen babin aiko.
Na'am.
Kuma ne ya kamata mu tsayar da wannan karatu, sai wani lokacin Allah mai kowa mai komi ya nuna muna, sai mu ɗaura daga inda muka aje. Sannan ba wai ƙasaru ba ita ɗaya ce hukunce-hukuncen tafiya ba, ya ko wasu abubuwa, amma malamai ba su faɗa su. In kana tafiya, jima'a gare ka ba wajibi mane sallar jima'a. Sannan in kana tafiya, an yi ma rangwame ka yi shafa na huffi har kwana 3, yini 3 da dareransu. Duk a cikin tafiya ake yi, duk abubuwa ne wanda aka yi, amma abu ɗaya muke nacewa a kansa, ƙasarun sallah. Mun gane ko? Da akwai abubuwa attachment tare da shi tafiya, ba ƙasarun sallah ɗaya, akwai abubuwa wanda yake attachment ne na tafiya, kuma duk sauƙi ne na shari'a zuwa ga bayu. هذا سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم وأكرم على نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وصحبه، وأنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.